Shehu ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
To jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce, jama'a, assalamu alaikum.
To da farko dai muna fara da cewa alhamdulillah.
Shehu ya ce da farko dai muna fara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To ku wa'annan jama'a
Shehu ya ce ku waɗanda jama'a
da Allah ya sa kun ka zo nan don ku ziyarce mu.
Allah ya sa kun ka zo nan kun ka ziyarci Shehu.
To da farko dai muna babu wanda za mu cewa sai dai mu ce muna godiya gare ku.
Shehu ya ce da farko dai babu abin da za mu ta sai dai suna godiya, suna gaishe ku da hidimomin da an kai.
To sannan kuma
Sannan kuma Alhamdulillah.
alhamdulillah. Allah ya muku babban arziki.
Allah ya yi muku babban arziki.
Saboda babban arzikin da Allah ya yi muku,
Saboda babban arzikin da Allah ya yi muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yana cewa haslatani
ya ce hasanatani La khaira fawqahuma.
la khaira fawqahuma. Husnul zanni billahi
Husnul zanni billahi Wa husnul zanni bi ibadillahi.
wa husnul zanni bi ibadihi. Manzo Allah ya ce akwai wasu ɗabi'u guda biyu
Manzo Allah ya ce akwai wasu ɗabi'u guda biyu
babu alherin da ya hi su.
Babu alkhairin da ya yi su.
Na farko shine kyakkyawan zato
Na farko shine kyakkyawan zato Ga Allah.
ga Allah. Sannan na biyu kyakkyawan zato ga bayan Allah.
Sannan na biyu kyakkyawan zato Ga bayan Allah.
To kun ga ku Allah ya taimake ku.
To kun ga ku Allah ya taimake ku.
Wa'annan ɗabi'un
Wa'annan ɗabi'un Allah ya azurta ku da su.
Allah ya azurta ku da su. Saboda kun ji labarin mu,
Saboda kun ji labarin su Shehu,
saboda ɗaya kyakkyawan zaton ku ga Allah
saboda ɗaya kyakkyawan zaton ku ga Allah
da kuma kyakkyawan zaton ku ga bayan Allah,
da kuma kyakkyawan zaton ku ga bayan Allah, kun ka taso Kun ka ziyarci Shehu.
kun ka taso kun ka ziyarce mu. To kun ga wannan alheri ne
To kun ga wannan alkhairi ne wanda yake babba, kuma tabbas Allah zai sa muku da shi.
wanda yake babba, kuma tabbas Allah zai saka muku da shi. Saboda wannan zaton da kun kai
Saboda wannan zaton da kun ka yi na ƙwarai zuwa ga Shehu, To ba zai tai ga banza ba.
na ƙwarai zuwa gare mu, to ba zai tai ga banza ba. Abun nan da kuka zato in gaskiya ne, to Allah zai saka muku da alheri akan shi.
Abun nan da kuka zato in gaskiya ne, to Allah zai saka muku da shi.
Ko da ma a ce ba gaskiya ba ne,
Ko da ma ba gaskiya ba ne, saboda ku kun yi niyya mai kyau,
saboda dai ku kun yi niyya mai kyau, kuma saboda haka nan Allah zai saka muku da alheri.
kuma Saboda haka nan shi kuma Allah zai saka muku da alkhairi.
To kuma insha Allah muna fatan wannan zaton naku ya zama gaskiya insha Allah.
To kuma insha Allah Shehu na fatar wannan zaton naku ya zama gaskiya Insha Allah.
Saboda dai kun ji an ce ga wasu bayan Allah sun zo,
Saboda dai kun ji an ce ga wasu bayan Allah sun zo, Kuma kun ka zo kun ka ziyarce su.
kuma kun ka zo kun ka ziyarce su. To muna godiya ƙwarai.
To Shehu na godiya ƙwarai.
To kuma wannan ziyara taku insha Allah ba za ta tafi ga banza ba.
To kuma wannan ziyarar taku insha Allah ba za ta tafi ga banza ba.
Saboda su bayan Allah, ko da ma abin da a gurin su
Saboda su bayan Allah, ko da ma abin da a gurin su
shine su sadu da mutane
shine su sadu da mutane
don abin da Allah ya sanar da su
dan abin da Allah ya sanar da su ko kuma abin da Allah ya ba su na sirri nai, su yaɗa shi ga sauran mutane don su yi arziki, su ma su rabbanta da shi.
ko kuma abin da Allah ya ba su na sirrin shi, su yaɗa shi ga sauran mutane don su yi arziki, su ma su rabbanta da shi. To alhamdulillahi, mu nan wayanda muka kawo muku ziyara,
To alhamdulillahi, mu nan ji Shehu, waɗanda muka kawo muku ziyara, to mun taho ne
to mun taho ne daga jihar Sokoto, zawiyar shehin mu,
daga jihar Sokoto, zawiyar shehunmu,
ko kuma mu ce ƙarƙashin shehin mu,
ko kuma mu ce ƙarƙashin shehunmu, shine Shehu Aliyu Bunza Muhammadu Bunza qaddasallahu sirrahu.
shine Shehu Aliyu Muhammad Bunza. Yana yiwuwa wasu ku sun ji shi ko sun san labarin shi,
Yana yiwuwa wasu ku sun san shi ko sun ji labari ne.
Yana yiwuwa wasu ba su ma sani ba.
Shi na yiwuwa kuma wasu ba su ma sani ba.
To amma dai shi Shehu Aliyu babban waliyi ne na Allah, wanda yake kuma duk wanda Allah ya yi ma arziki
To amma dai shi Shehu Aliyu babban waliyi ne na Allah, wanda yake kuma duk wanda Allah ya wa arziki na sanin shi ko na son shi, to haƙiƙa Allah ya zaɓe shi, saboda Allah ya haɗa shi da waliyin zamanin shi, wanda yake duk wanda ya san shi ko ya so shi, to lalle wannan bawan Allah Zai samu tsira.
na sanin shi ko na son shi, to haƙiƙa Allah ya zaɓe shi, saboda Allah ya haɗa shi da waliyi waliyin zamanin shi, wanda yake duk wanda ya san shi ko ya so shi, to lallai wannan bawan Allah zai samu tsira. Saboda Saboda su sha'ani na waliyai.
Saboda sha'ani na waliyai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa.
Yana cewa.
Allah yana aiko.
Allah yana aiko.
Wanda zai jaddada wa mutane addinin su.
Wanda zai jaddada wa mutane addinin su.
Bayan kowace shekara 100.
Bayan kowace shekara 100.
A cikin al'ummar shi.
A cikin al'ummar shi.
To saboda haka.
To saboda haka.
Cikin kowace shekara 100.
Cikin kowace shekara 100.
Za a samu wani waliyi guda.
Za a samu wani waliyi guda.
Wanda duk shi a shugaban sauran waliyai.
Wanda duk shi a shugaban sauran waliyai.
Na cikin zamanin nan.
Na cikin zamanin nan.
To shi Maulanmu Shehu Aliyu.
To shi Maulanmu Shehu Aliyu.
Wanga zamanin da muke ciki.
Wanga zamanin da muke cikin shi.
Shine Allah ya zaɓa.
To shine Allah ya zaɓa.
Ya ba shi irin wannan muƙamin.
Ya ba shi irin wannan muƙamin.
Kuma jama'a da dama.
Kuma jama'a da dama.
Suna daɗewa.
Suna daɗewa.
Wasu suna wahala.
Wasu suna wahala.
Don ɗaya neman su gano.
Dan dai ɗan neman su gano.
Wane ne Allah ya ba wannan muƙamin.
Wane ne Allah ya ba wannan muƙami.
To da yake shi ko arziki.
To da yake shi kuma arziki.
Kala biyu, kashi biyu ne.
Kashi biyu ne.
Akwai arzikin da.
Akwai arzikin da.
Mutum shi zai tashi.
Mutum shi zai tashi.
Ya je ta neman shi.
Ya je ta neman shi.
In Allah ya sa ya dace sai ya samu.
In Allah ya sa ya dace sai ya samu.
Akwai kuma arzikin da.
Akwai kuma arzikin da.
Kana zanne gida.
Kana zanne gida.
Sai Allah ya kawo maka shi.
Sai Allah ya kawo maka shi.
To kun ga ku.
To kun ga ku.
Ba ku je ko ina ba.
Ku je ko ina ba.
Kuna zanne gidanku.
Kuna zanne gidajenku.
Amma Allah ya sanar da ku.
Amma Allah ya sanar da ku.
Wane ne Shehu Aliyu.
Wane ne Shehu Aliyu.
To sai ku riƙe wannan.
To sai ku riƙe wannan.
Sosai.
Sosai.
Saboda in kun ka riƙa da kyau.
Saboda in kun ka riƙa da kyau.
Lallai.
Lalle.
Kun yi arziki.
Kun yi arziki.
Kuma mu in ana magana arziki.
Kuma in ana magana arziki.
Su mutanen Allah.
Su mutanen Allah.
Ba wai kuɗi suka nuhi ba.
Ba kuɗi suka nuhi ba.
Ko wani abin duniya ba.
Ko wani abin duniya.
A'a, abin da suka nuhi.
A'a, abin da suka nuhi.
Arziki na lahira.
Arziki na lahira.
Shine arziki na samun tsira.
Arziki na samun tsira.
Da gafara.
Da gafara.
Da kuma shiga aljanna.
Da kuma shiga aljanna.
To wannan arziki.
To wannan arziki.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya muku shiya.
Allah ya muku shiya.
To duk irin wannan ziyara.
To duk irin wannan ziyara.
Abin da babban makasudi.
Abin da babban makasudi.
Bayan saduwa da ƴan uwa haka.
Bayan saduwa da ƴan uwa haka.
To sannan.
Sannan.
Wanga ziyarar tamu.
Wanga ziyarar ta Shehu.
Muna sanar da mutane.
Shehu suna sanar da mutane.
Ko kuma muna kira zuwa ga mutane.
Ko Shehu suna kira da zuwa ga mutane.
Don su san menene aka ce ma ɗariƙar Tijjaniya.
Don su san menene ake ce ma ɗariƙar Tijjaniya.
Sannan kuma in Allah ya ba su iko.
Sannan kuma in Allah ya ba su iko.
Su shiga ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Su shiga ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Don su samu alheri.
Don su samu alkhairi.
Da arzikin da Allah ya sa a cikinta.
Arzikin da Allah ya sa a cikinta.
To ita ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
To ita ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Ɗariƙa ce.
Ɗariƙa ce.
Mafificiya.
Mafificiya.
Wadda yake.
Wadda yake.
Duk cikin ɗariƙun da Allah ya ba mu.
Cikin ɗariƙun da Allah ya ba mu.
Ita ce ababba gaba ɗaya.
Ita ce ababba gaba ɗaya.
In Allah ya ma arzikin samunta.
In Allah ya ma arzikin samunta.
To babu wata ɗariƙa.
To babu wata ɗariƙa.
Wadda baka samu arzikinta ba.
Wadda baka samu arzikinta ba.
Duk sauran ɗariƙu gaba ɗaya.
Duk sauran ɗariƙu gaba ɗaya.
Allah ya tattara falalarsu.
Allah ya tattara falalarsu.
Ya sa cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Ya sanya a cikin ɗariƙar na ta Tijjaniya.
To wanga zamani da muke ciki.
To wanga zamanin da muke ciki.
Babu abin da mutum zai yi.
Babu abin da mutum za shi yi.
Ya taimaki kanshi.
Ya taimaki kanshi.
Ya samu tsira.
Ya samu tsira.
Ya samu gafara.
Ya samu gafara.
In ba ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ba.
In ba ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ba.
Saboda ita ɗaya ce zaka shiga.
Saboda ita ɗaya ce zaka shiga.
Duk haɗurran wanga zamanin.
Duk haɗurran wanga zamanin.
Allah ya tserar da kai daga gare su.
Allah ya tserar da kai daga cikin su.
Kuma ya baka ko kuma ya maka gafara.
Ko kuma ya gafara.
To saboda haka.
To saboda haka.
Shi babban dalilin ziyarar nan tamu.
Shi babban dalilin ziyarar nan ta su Shehu.
Saboda waɗanda ba su san ɗariƙar Tijjaniya ba.
Saboda waɗanda ba su san ɗariƙar Tijjaniya ba.
To sai su santa.
To sai su santa.
Kuma waɗanda ba su shiga ba.
Kuma waɗanda ba su shiga ba.
In Allah ya musu arziki.
In Allah ya musu arziki.
Sai su shiga ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Sai su shiga ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Shikenan sun samu tsira.
Shikenan sun samu tsira.
Wannan zuwan su duniya.
Wannan zuwan su duniya.
Shikenan buƙatar su ta biya.
Shikenan buƙatar su ta biya.
Saboda shi abbiyan buƙata yanzu na haƙiƙa.
Saboda shi abbiyan buƙata yanzu na haƙiƙa.
To da yake ban sani ba.
Shehu da yake bai sani ba.
Shin cikin ku ko akwai masu yin ɗariƙar Tijjaniya?
Shin cikin ku ko akwai masu yin ɗariƙar Tijjaniya?
Akwai su?
Akwai masu yin ta wazifa.
Akwai masu yin wazifa cikin ku? Babu ko?
Babu ko?
To babu laifi, ai haka aka so.
Haka aka so.
Saboda kun ga saboda himmar ku.
Kun ga saboda himmar ku.
Ba kuma shiga ɗariƙar ba.
Kuma shiga ma ɗariƙar ba.
Ko kuma kila ba ku san yadda ma take ba sosai.
Kila ma ba kuma san war take ba.
Amma saboda soyayya ta Allah.
Amma saboda soyayya ta Allah.
Gashi Allah ya sa kun zo kun ziyarce.
Allah ya sa kun to kun ziyarci Shehu.
To saboda haka.
To saboda haka.
Yau dai.
Shehu ya ce yau dai.
Ko da ba ku san Ɗariƙar Tijjaniya ba,
Ko da ba ku san ɗariƙar Tijjaniya ba, To yanzu dai kun santa.
to yanzu dai kun santa. To kuma ita ɗariƙar nan,
To kuma ita ɗariƙar nan,
abinda a farko, ga duk wanda ya je na sha'awa ya shige ta,
abinda a farko, da duk wanda ya je yana sha'awa ya shige ta,
to akwai wani salati wanda aka yi cikinta.
To akwai wani salati wanda aka yi cikinta.
To wannan salatin babban salati ne.
To wannan salatin babban salati ne.
Kuma yana da falala.
Kuma shina da falala.
Yana da lada.
Yana da lada.
Wadda take ba kaɗan ba.
Wadda take Ba kaɗan ba.
In ka karanta wannan salatin
In ka karanta wannan salatin so ɗaya,
so guda, Allah zai baka ladar duk sauran salatoci.
Allah zai baka duk ladar sauran salatoci.
Duk salatocin da ka sani, da wanda baka sani ba, da wanda mutane ka yi, da wanda aljannu ka yi, da wanda mala'iku ka yi, duk Allah zai baka ladar kamar ka yi su.
Duk salatocin da ka sani, da wanda ma baka san shi ba, da wanda mutane ga yi, da wanda aljannu ga yi, da wanda mala'iku ga yi, duk Allah Zai haɗe shi baka lada kamar ka yi su.
To wannan salatin shi aka ce masa salatul fatihi.
To wannan salatin Shi ake ce ma salatul fatihi.
To abinda a shawara yanzu,
Shehu ya ce abinda a shawara yanzu,
in ba ku iya wannan salatul fatihi din ba,
in ba ku iya wannan salatul fatihin ba, Shehu ya ce zai ba ku shi.
to za mu ba ku shi ya. Dan kaɗan ne, bai da yawa.
Ɗan kaɗan ne, bai da yawa.
Sai dai falalar da a gare shi ba ta da iyaka.
Sai dai falalar da a cikin shi Ba ta da iyaka.
To in mun ka ba ku shi, sai a koya muku shi.
To in Shehu ya ba ku shi, Sai a koya muku shi.
Waɗanda kuma ka iya karantawa, sai su rinka karanta shi.
Waɗanda kuma ka iya karantawa, Sai su rinka karantawa.
To ko da shi ɗai kun ka samu, to a hakika wagga ziyara da kun ka yi,
To ko da shi ɗai kun ka samu, to a hakika wagga ziyarar da kun ka yi, alherin da kun ka samu cikin shi, To Allah ɗaya san iyakar shi.
alherin da kun ka samu cikin shi, to Allah ɗaya san iyakarta. Saboda haka, daga nan, in kun iya salatul fatihi ɗin nan,
Saboda haka, daga nan, in kun iya salatul fatihi ɗin nan,
sai a yi maganar ɗariƙar Tijjaniya ita karan kanta.
Sai a yi maganar ɗariƙar Tijjaniya ita karan kanta.
Saboda haka, muna ƙara godiya gare ku bisa ga wagga ziyara da kun ka kawo muna saboda Allah.
Saboda haka, Shehu na ƙara godiya gare ku bisa ga wagga ziyara da kun ka kawo mu Shehu Saboda Allah.
Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya biya muku buƙatunku na zahiri da na baɗini, buƙatunku na duniya da na lahira.
Allah ya biya muku buƙatunku na zahiri da na baɗini, da buƙatunku na duniya Da na lahira.
Allah ya biya muku su gaba Ɗiyanku, Allah ya shirya muku su.
Duk Allah ya biya muku. Ɗiyanku, Allah ya shirya su muku, shi su muku su.
Kuma ya musu albarka.
Kuma shi yi musu albarka.
Kuma Allah ya ba ku zaman lahiya.
Kuma Allah ya ba ku zaman lafiya.
Da abokanku.
Da abokanku.
Da abokan zamanku gaba Saboda haka, yanzu cikin ku akwai wanda sun ga salatul fatihi ɗin nan?
Da abokan zamanku gaba ɗaya. Saboda haka, Akwai wanda sun iya salatul fatihi nan cikin ku yanzu?
Ko duk ba ku iya shi ba ko?
Ku iya shi ba ko ba da iya.
To za mu ba ku shi yanzu.
To yanzu Shehu zai ba ku shi.
Shi a tsarabar da mun ka za mu ba ku.
Shi a tsarabar da Shehu zai ba ku.
Kuma insha Allahu, in kun ka riƙa shi, za ku samu haske cikin zukatanku.
Kuma insha Allahu, in kun ka riƙa shi, za ku samu haske Cikin zukatanku.
Haske na Allah.
Haske na Allah.
Saboda shi salati, duk wanda ka karanta shi, to zuciyar shi ko da yaushe za ta cika da haske na Allah.
Saboda shi salati, duk wanda ka karanta shi, to zuciyar shi ko da yaushe za ta cika da haske Na Allah.
In kuma ya mutu, zai samu tsira, kuma zai samu gafara ta Allah.
In kuma ya mutu, zai samu tsira, Kuma zai samu gafara ta Allah.
Kuma tabbas, wanga salatin da za mu baku, in dai kun ka riƙa shi, za mu baku adadi mai sauƙi
Kuma tabbas, wanga salatin da Shehu zai baku, in dai kun ka riƙa shi, Shehu zai baku adadi mai sauƙi Wanda za ku rinka karantawa.
wanda za ku rinka karantawa. To ku sani wannan karatun da za ku rinka yi,
To ku sani wannan karatun da za ku yi,
to kanku ne za ku neman ma tsira
kanku ne za ku neman ma tsira Da kuma gafara.
da kuma gafara. Saboda haka, sai a kula sosai.
Saboda haka, Sai a kula sosai.
Kada a yi wasa.
Kada a yi wasa.
Saboda ita duniya, ana zuwanta ne don neman lahira.
Saboda ita duniya, ana zuwanta ne Don neman lahira.
To saboda haka in mutum ya zo duniya,
Saboda haka in mutum ya zo duniya, bai nemi lahira ba, ya kama biɗar duniya ɗai, ba tare da neman lahira ba, To ya yi hasara.
bai nemi lahira ba, ya kama biɗar duniya ɗai, ba tare da neman lahira ba, to ya yi hasara. Kuma ya yi zuwan banza a cikin To saboda haka, wanga salatin zama baku, to yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka
Kuma ya yi zuwan banza a cikin duniya. Saboda haka, wanga salatin da Shehu zai baku, yana da ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka wanda in kun riƙa shi, to lalle kun riƙa wani abu wanda zai sa muku.
wanda in kun riƙa shi, to lallai kun riƙa wani abu wanda zai sa muku Menene za ka sha? A ba shi dai ai yana yi. To babu komai, to Allah ya taimaka.
To Allah ya taimake ku.
Yanzu za mu baku wannan salatin.
Shehu ya ce zai baku wannan salatin.
Insha Allah. Tashi ka basu. Kowa a bashi guda guda. Lalle kun ga cikin ku wanda sun ka iya karantawa,
Daga cikin wanda sun ka iya karantawa,
to sai su Sai su rinka karanta shi.
Sai su rinka karanta shi.
Waɗanda ko ba su iya ba.
Waɗanda ko ba su iya ba.
Sai su samu waɗanda sun ka iya su koya musu.
Sai su samu waɗanda sun ka iya su koya musu.
To, nawa adadi a ba su adadin a karon Allah? Mai sauƙi dai ko 12 ɗin nan ko? Eh, 12 magaigai ne. Eh, sosai wanda dai za su rinka iya. To, alhamdulillahi.
Shehu ya ce to alhamdulillahi.
Yanzu wanga salatin da mun ka baku.
Yanzu wanga salatin da an ka baku.
Shi aka ce ma Salatul Fatihi.
Shi ake ce ma Salatul Fatihi.
To adadin da za mu baku.
To adadin da Shehu zai baku.
Adadi mai sauƙi ne.
Adadi ne mai sauƙi.
Amma alherin da a cikin shi.
Amma alkhairin da a cikin shi.
Allah ɗaya san iyakar shi.
Allah ɗaya san iyakar shi.
Yanzu kullun.
Yanzu kullum.
Ku yi ƙoƙari.
Ku yi ƙoƙari.
Kowace ta rinka karanta shi.
Kowace ta rinka karanta shi.
So 12.
So 12.
Shi kenan 12 ɗai.
Shi kenan 12 ɗai.
Kun ga ai yana da sauƙi sosai ko?
Kun ga ai yana da sauƙi sosai ko?
Kuma ba zai hana miki yin komi da kika yi ba.
Kuma ba zai hana miki yin komi ba.
To amma insha Allahu.
To amma insha Allahu.
Duk wadda ta riƙe shi.
Duk wadda ta riƙe shi.
Tana karanta shi haka nan kullum.
Tana karanta shi haka nan kullum.
To za ta samu haske cikin zuciyarta.
To za ta samu haske cikin zuciyarta.
Sannan duk wanda ka karanta shi.
Sannan duk wanda ka karanta shi.
Zai mutu da imani.
Zai mutu da imani.
Kuma kun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kuma kun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Duk wanda ya mutu da imani.
Duk wanda ya mutu da imani.
Ko da misƙal zarratin.
Ko da misƙal zarratin ne.
To zai shiga aljanna.
To zai shiga aljanna.
To saboda haka.
To saboda haka.
Allah ya taimake ku.
Allah ya taimake ku.
Allah ya ba ku ikon riƙa shi da kyau.
Allah ya ba ku ikon riƙa shi.
To kuma in kun ka riƙa shi.
To in kun ka riƙa shi.
Zuwa gaba.
Zuwa gaba.
Duk wanda ta iya shi.
Duk wanda ta iya shi.
Kuma Allah ya sa.
Kuma Allah ya sa.
Ta ji tana son ta shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Tana son ta shiga ɗariƙar Tijjaniya.
To sai ta yi ƙoƙari.
To sai ta yi ƙoƙari.
Ko dai cikin mutanenmu da za mu bari nan.
Ko cikin mutanenmu da za mu bari nan.
Ko kuma in Allah ya sake dawowa da mu ziyara.
Ko kuma in Allah ya sake dawowa da mu.
Wani karo.
Wani karo.
Sai ta taho.
Sai ta zo.
Sai mu laƙana mata ɗariƙar Tijjaniya.
Sai a laƙana mata ɗariƙar Tijjaniya.
To ita kuma ɗariƙar Tijjaniya.
Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya.
Tana da falala.
Tana da falala.
Wadda take ba ƴar ƙarama ba.
Wadda take ba ƴar ƙarama ba.
To daga cikin falalarta.
Daga cikin falalar ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda Allah ya sa ya shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda Allah ya sa ya shiga ɗariƙar Tijjaniya.
To manzon Allah ya yi mai alƙawali.
To manzon Allah ya yi mishi alƙawali.
Cewa.
Cewa.
Allah zai gafarta mishi duk zunuban shi gaba ɗaya.
Allah zai gafarta mai duk zunuban shi.
Kuma Allah zai sa shi aljanna.
Kuma Allah zai sa shi aljanna.
Ba tare da hisabi ba.
Ba tare da hisabi ba.
Kuma Allah ba zai mishi azaba ba.
Kuma Allah ba zai mishi azaba ba.
To kuma albarkacin shi.
Kuma albarkacin shi mai karanta ɗariƙar Tijjani da ya ansa.
Har Allah zai ba shi dama har ya cece su.
Allah zai ba shi dama har shi ceci wasu.
To kun ga.
To kun ga.
Wannan ba ƙaramin alheri ba ne.
Ba ga ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Saboda haka.
Saboda haka.
Allah ya taimake ku.
Allah ya taimake ku.
Allah ya ba ku ikon riƙewa.
Allah ya ba ku ikon riƙewa.
Kuma Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar tsira gare ku gabaki ɗaya.
Allah ya sa wanga ya zama sanadiyar tsira gare ku gaba ɗaya.
Mun gode ƙwarai.
Shehu ya gode ƙwarai.
Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alheri.
To za mu karanta, sai mu karanta Fatiha.
Sai a karanta Fatiha.
Da Salatul Fatihi.
Da Salatul Fatihi ɗaya.
Buƙatunku gaba ɗaya.
Buƙatunku gaba ɗaya.
Allah ya biya muku su.
Allah ya biya muku su.
Kowa sai ya ƙudurta buƙatar shi a cikin zuciyar shi.
Kowa sai ya ƙudurta buƙatar shi cikin zuciya ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Masha Allah ya biya ku.
ما شاء الله. To Allah ya saka da alheri. Allah ya kiyaye. Mun gode. To masha Allah. Masha Allah.